Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni mawallafin wannan littafi Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad nake kawo muku. Kada manta, karatu na baya mun tsaya inda Maruta ya shigo fage, tunda dai tun farkon fara wannan yaƙi dai Maruta bai sa hannu ba sai a wannan lokaci. Ku kauce masa, shaidani ne, in ji wani mayaƙi daga ɓangaren Micro Abbas. Su kuwa nasu ɓangaren mayaƙan Ururu shewa suka fara suna murna. Ƙani a wajen babban sarki Kuyuri Sa'ai. In dai muna da Maruta, ai ba mu da sauran fargaba. To a ƙasa kenan wajen ƙananun mayaƙa, a sama kuwa kowa ya ɗan dakata dai ana kallon Maruta domin a ga me zai aikata nan gaba. Maruta ya zaro wani allo daga jakar tsafinsa, ya ɗaga ɗan ƙaramin ɗan yatsansa na hagu ya ciza, jini ya fito, sannan ya yi amfani da jinin ya yi rubutu a kan allon. Diwani na ganin haka ya yi dariyar mugunta. A lokaci guda kuma ya kawo wa Nusi duka da al'amudinsa. Nusi ta saka rassan bishiyarta ta tare kamar da yadda suka saba. Sai dai kuma bata san me ya faru ba, sai kurum ji ta yi al'amudin ya sauka a ƙirjinta, an yi jifa da ita. Ta yi sama bata faɗo ko ina ba sai kusa da burjan. A lokacin ta fuskanci kamar ƙarawa al'amudin Diwani ƙarfi da gudu a kai saboda yadda ya fasa ta cikin rassan bishiyarta, har ma kuma ya same ta ba ma tare da takula ya wuce ba. A nan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu za mu ɗora. Wani abun haushi, tana dira sai ga Najinani da cokali sun dira a gefen da jikinsu yana hayaƙi. Kafin su tambayi me yake faruwa sai suka hangi mutum a sama, bashiri suka dare suka ba shi guri. Jan doki ne ya duro a ƙasa tim. Can sai ga Zakid ya faɗo daga sama inda suke faɗa da Yurba. Nusi ta yi ƙoƙarin tare kakan abokin nata, amma kuma ina sai ya faɗo a kanta, su biyun suka zube a ƙasa. Yanzu wanda kaɗai suka rage a can su ne Ahmad da Nazara da kuma Rabi, sai kuma su Giwa wanda tun farkon fara faɗan ma ba ƙara ganin su ba tun dai sanda Ahmad ya ce su je su shigarwa su je su tare su Ibrahim Nil da Suwaina. Wani abun mamaki da ke faruwa daidai wannan lokaci shine har yanzu hasken kafin da ya dunkule guri guda bai gama ƙonewa ba. Ana cikin haka sai kawai kafin ya juye ya koma gudan jini, daga nan ya koma tsoka, sannan ya ƙara juyewa zuwa sifar mutum. A hankali ya tashi ya zama mutum. Ko da ya juyo sai jama'a suka fuskanci ba kowa ba ne illa Rabi da kanta. Rabi ta kalli abin mai kama da ita ta ɓata rai. Shi ma ya kalle ta ya haɗe gira kamar yana mamakin yadda take kama da shi. Can dai abin ya gaji da kallon da take masa ya kuma afka mata. Nan da nan aka ware sabon faɗa tsakanin Rabi da wannan abu mai kama da ita. A ɗaya ɓangaren kuma Ahmad ya bayyana a bayan Dul'ururu da fasaha Aiban Shisu. Dul'ururu ya juyo ya kawo masa duka da sandarsa, amma Ahmad ya yi amfani da sabuwar fasaharsa ta Aiban Shisu ƙarni na biyu. Ahmad ya yi hatsa-hatsa zai ɓace gab da sanda Dul'ururu zai same shi, amma kurum sai ya ga Dul'ururu ya ƙara mahaukacin sauri ya same shi. Kafin ya ankara ya riga ya daki ruwan cikinsa. Kayan cikin Ahmad suka yi sama. Ahmad ya yi tarin jini da kayan hanjin cikinsa ta baki. Shi ma a gefe Nazara yana cikin tsaka mai wuya. Bai san me dalili ba, amma a lokaci guda Binani ya ƙara mahaukacin ƙarfi. A da idan Nazara ya samar da guduma yana iya karawa da gudumar da Binani ya samar da irin ƙarfinsa. Amma yanzu abin ya faskara. Ƙarfen da Binani yake samarwa ya gagara ya kuma ƙi lalacewa. Fasa shi ma ba zai yiwu ba. Nazara ya samar da ɗan ƙaramin gidan ƙasa wanda ya haɗa da yashin ƙarfe ya shiga ciki ya ɓuya. Duk inda Binani ya daka sai ka ga ya ɓarma yana neman fashewa. Dole sai ya ƙara yashi a wajen domin da ya samu ya toshe kada Binani ya same shi. Ahmad yayin da yake gefe suna fafatawa, wanda kuma yanzu ya karɓi duka babba daga hannun sarki, ya ga duk abin da ya faru. Ba kuma ba ne illa rubutun da Maruta ya yi a cikin allon da ya ɗauko daga cikin jakar tsafinsa. Tabbas Maruta yana da wani sirri. Bayan ya gama rubutun sai kawai Ahmad ya ji izza abokan karawarsa tana canzawa. Ba wai yawa izzar take ƙarawa ba, a'a, kawai dai tsarinta da fasalinta ne yake sauyawa. Hakan shi ne ya ƙara wa abokan karawar tasu ƙarfi.
Kuma hakan shine ya ba wa Dul'ururu damar cin nasara a kan fasaharsa ta Aiban Shisu ƙarni na biyu. To amma idan Aiban Shisu ƙarni na biyu ba za ta yi aiki ba, mai ya rage wa Ahmad kenan? Domin dai zuwa wannan lokaci kusan Ahmad ya yi amfani da duk wata fasaharsa a yayin faɗansa da Dul'ururu, amma kuma ko kaɗan babu alamun nasara. Ahmad ya ƙara ɗaga ido ya hango mahaifiyarsa, tabbas suna gab da samun nasara. Idan suka koma, to kuma abu fa ya ƙara dawowa baya, ba kuma lalle su ƙara samun damar zuwa wannan waje ba. Ahmad ya ma riga yanke shawara a cikin ransa ba fa zai ƙara komawa baya ba. Tun dai da ya riga ya zo nan, to fa ba zai koma ba har sai ya ɗauki mahaifiyarsa. To bari mu koma baya duniyar aljanu kafin ma a buɗe kurkukun lokaci. A lokacin Ahmad yana karɓar horo a cikin kurkukun lokaci kenan. A daidai wannan lokaci Ahmad yana zaune a gefen gado, a kusa da shi Nostalgia ce take kwance tana kallonsa. Suna sanye da kayan bacci duk da safiya ce, wanda hakan yake nuni da cewa ba su daɗe da tashi ba. Asali, in ji Nostalgia, kaban shi suka fara samarwa. Daga baya sai ka gyara ta ya zamanto kana iya amfani da ita kullum kuma a koda yaushe ba tare da ka gaji ba. Saɓanin kaban shi sun asali wadda kakanka ya koya maka. Da hakan ka yi amfani da ita ka fita daga kurkukun bango. Daga nan sai ka samar da kaban zishu. Bambancin wannan fasahar ta kaban zishi da kaban shisu guda biyu ne. Na farko dai ta fi kaban shisu dogon zango. Na biyu kuma za ka iya ɗaukan wani ko kuma wani abu idan kana amfani da ita. Da haka ka yi amfani da wannan fasaha ka kai mu duniya aljanu. A yanzu kuma ka samar da sabuwar fasaha, ka samar da suna Aiban Shisu. Ko za ka gaya min bambancinta da kaban zishu? Ahmad ya juya ya kalle ta ya murmushi. Sauri shine bambancin kawai. Kaban shisu da kaban zishi duk suna ɗaukan tsawon daƙiƙa guda kafin su samu. Ita kuma Aiban Shisu rabin daƙiƙa kaɗai take ɗauka. Ko kin san cewa kaban shisu da kaban zishu duk canji suke yi? Nostalgia ta haɗe gira cikin kokwanto. Ban gane ba. Wane irin canji kuma? Ahmad ya yi murmushi. Dabara ita ce a samu ɗalasimin da zai iya canza muhalli. Kin san dai kowane abu yana buƙatar muhalli. Ko a yanzu da ni da ke duk a cikin muhalli muke. Idan na ɗauki muhallin da kike, na musanya shi da muhallin da nake ciki. Kin ga za ki dawo inda nake, ni kuma zan koma inda kike. A duk sanda na yi amfani da kaban shi muhallin da nake shi nake canzawa da wani muhallin. Hakan yake bani dama na ɓace na kuma bayyana a wani wajen. Da kaban shisu da kaban zishu duk irin wannan canjin muhallin suke amfani da shi. Fasahar Aiban Shisu ita ma canjin muhalli take amfani da shi, amma kuma iyakacin muhallin da ƙafata take kai banda ragowar jikina. Misali, maimakon gaba ɗayan inda kike ya canza, sai iyakacin inda ƙafafunki suke su canza. Ta hakan na rage wa ɗalasimin aiki, a lokaci guda kuma na ƙara masa ƙarfi. Kin fahimta? Nostalgia ta ɗan yi shiru tana lissafi a zuci kafin ta gyaɗa kai. Na fahimta, in ji Nostalgia. A taƙaice dai, maimakon izzarka ta yi aiki a gaba ɗayan jikinka, sai ka tara ta ka tattare ta a iyakacin ƙafarka, wanda hakan yake ƙara maka sauri ko? Har ma da ya gyaɗa kai. To na fahimci wannan, in ji Nostalgia. Amma me ye amfanin ita wannan sabuwar fasaha taka mai suna Aiban Shisu ƙarni na biyu? Amfanin wannan fasaha shine taimako na a kan lokaci kuma ba tare da ɓata lokaci ba, in ji Ahmad. Yaya zan yi idan na gamu da abokin faɗa mai tsananin sauri wanda ya fi Aiban Shisu sauri? Misali a ce an samu wanda yake iya tafiya cikin abin da bai kai rabin daƙiƙa ba. Na san zai yi wahala a samu mutum irin wannan, amma kada ki yi mamaki idan Ikenga ko Bihanzin ko Dul'ururu da sun sami irin wannan sauri. Kin ga ita Aiban Shisu ƙarni na biyu ba ta da wani bambancin sauri da asalin Aiban Shisu. Sai dai kurum tana da alaƙa da halin da nake ciki. Duk sanda aka kawo min hari zuciyata za ta buga da ƙarfin gaske. Fasaha Aiban Shisu ƙarni na biyu za ta sa kai tsaye jikina ya ƙaddamar da Aiban Shisu ba ma tare da ni na sani ba. Kamar dai kawai na ba wa fasahar dama ta ƙaddamar da kanta a duk sanda na shiga cikin matsi da hatsari. Domin akwai lokacin da ba zan samu damar kiran ɗalasimin ba. Haka ne? Nostalgia ta gyaɗa kai cikin fahimta. Wato dai kamar ka mayar da fasaha mai zaman kanta kenan.
A duk sanda kawai aka kawo maka hari sai kawai ka ɓace, ba ma tare da kai ka san za ka ɓace ba. Lallai ka yi dabara. Ina ganin fa kawo yanzu fa Armanos fasahohin sauri sun ishe ka haka, saboda akwai a'a. Ahmad ya ɗaga mata hannu da sauri. Ko kusa ko kaɗan ba su isa ba. Duk wannan sharar fage ne kawai, har yanzu akwai sabuwar fasahar da nake son na ƙirƙiro. Tashi zaune na baki labarin Izza. Tuni dai Nostalgia ta fara firgita da himma Ahmad. Babu wani alamun zai taɓa tsayawa ya ɗan huta. A hankali ta tashi zaune ta kuma rungume shi ta baya tana sauraron abin da zai faɗa. Faɗa min na ji, in ji Nostalgia. Ahmad ya gyara murya ya kuma fara jawabi. Kin ga dai da farko akwai Izza. Shekarar Izza guda za ta iya samar da ƙawanyar walƙiya guda ɗaya. Idan ka ƙara wa walƙiyar shekara guda suka zama shekaru 2, sai ka ga girman walƙiyar da ƙarfinta ya ƙaru. Kamar haka ƙawanyar da aka samar da shekara 50 ta ninka wadda aka samar da shekara 1 ƙarfi sau 50. Wadda kuma aka samar da shekara 100 ta haura wadda aka samar da shekara 99 ƙarfi. A haka kasai da jemai suka tafi kan wannan tsari, yawan izzarsu ƙarfinsu. Sai kuma sammai wanda suke iya amfani da sinadarin da ke cikin izza su samar da hari. Kamar misalin gyaɗa da man da ke cikinta, nagirinki ta fi izza gamsarwa. Unit ɗaya na nagirinki daidai yake da izza 10 zuwa 100 zuwa ma sama da haka, ya danganta da irin izzar da mutum yake da ita a jikinsa. Kamar yadda kika riga kika sani, izza kala-kala ce, kuma abin da yake bambanta su shine nagirinkin da yake cikinsu, kuma kowane ɗan adam da irin nasa. Kamar ni yanzu duk unit ɗaya na nagirinki na daidai yake da izza 100 har zuwa 103. Kin ga idan ina da izza 1000 daidai take da kamar unit 10 na nagirinki kenan in kika lissafa. Wataƙila za ki iya tambayan me yasa nake yi miki wannan bayanin ko? Dalilin shine ina so na bayyana miki cewa jiya na samo fasahar da bani da yawan izzar da zan gudanar da ita. Jin haka Nostalgia ta yi maza ta zara ido cikin mamaki da al'ajabi, kamar Ahmad a ce an samu fasahar da ba shi da izzar da zai iya ƙaddamar da ita. Ba a daɗe ba fa ya ba su kyauta izza 10,000 dukkaninsu wanda suke cikin kurkukun lokaci, kuma yana iya zuƙar izzar mutane da kuma ta hararansu duk ya ƙara a jikinsa. Ta yaya za a ce mutum kamar wannan ba shi da izzar da za ta gudanar da hari? Wai yanzu izza nawa ce a cikin tsarin ruhinka ne, Ahmad? Ta tambaye shi. Ina da izza 1000 ta wata kaina dai kamar yadda kika sani, in ji Ahmad. Sannan kuma ina da izza barkatai ta mutane da nake ɗiba ina ajiyewa a cikin tsarin ruhina, wadda ita ma ina iya amfani da ita. Barkatai, in ji Nostalgia cikin mamaki. Ahmad ya gyaɗa mata kai alamun i. Kuma duk da haka kana gaya min akwai fasaha da baka da ikon aiwatar da ita saboda tsadarta. Ahmad ya ja ɗan numfashi tare da rintse ido. Wato abin da mutane ba su gane ba. Wato abin da mutane ba su gane ba kenan, in ji Ahmad cikin jan numfashi. A zahiri gidan Wilberforce fa da kike gani Nostalgia, mu ma muna da naƙasu namu na kanmu, wanda kuma ba sosai muke son mu dinga gaya mutane ba, hasali ma babu wanda muke gayawa. I, tabbas muna iya zuƙar izzar mutane da kuma ta harin su mu yi amfani da ita mu ƙara wa kanmu shekaru. Sannan in muna iya amfani da izzar da muka zuƙa mu kuma kai hari. To amma izzar da muka zuƙa fa ba ta taɓa yin nagirinki. Misali, ni yanzu ba zan zuƙi izzarki kuma na yi tunanin zan samu nagirinkinta na yi amfani da shi ba. Domin kuwa kowace izza tana da nagirinkinta. Sai dai zan iya zuƙa izzarki na yi amfani da ita na samar da hari, amma fa ba harin nagirinki ba. Kin gane me nake nufi? To, na gane, amma kuma har yanzu ban gane me kake so ka ce ba, yanzu Nostalgia cikin dogon tunani. Ka ce duk izzarka 103 tana yin unit ɗaya na nagirinki. Ita kuma waccan izzar da ka zuƙa ba ta yin nagirinki, amma kuma ni duk da haka za ka iya amfani da ita ka kai hari. To ai ni ban ga matsala ba ana. Sai kurum ka yi ta tara izzar mutane kana amfani da ita, ko da ba za ka samu nagirinki ba, ai dai za ta yi ma abin da kake so. Jin haka Ahmad ya murmushi. Ni ma da farko Nostalgia abin da na yi zato kenan.
Kuma ban taɓa tunanin hakan ba zai yiwu ba har sai da na zo kan wannan fasaha. Ahmad ya juyo ya fuskance ta. Wato Armanos, akwai adadin izzar da tsarin ruhi zai iya ɗauka a kowane lokaci. Kamar yadda ke ma ɗinnan da muke magana da ke, akwai adadin izzar da ruhinki zai iya ɗauka. Idan ko ni ko ke muka haura wannan mataki, tsarin ruhinmu zai fashe mu mutu. Ni kin ga tsarin ruhina zai iya ɗaukan adadin shekara 100,000 har zuwa 103. Duk abin da ya haura haka, to fa ba zai zauna a cikin tsarin ruhina ba. Idan ma kuwa na takura sai ya zauna, to tabbas tsarin ruhina zai iya fashewa. Nostalgia ta yi shiru tana tunani. Tabbas hakan ya sauya abubuwa da dama da take tunani a cikin ranta. Maimakon yadda a da take tunanin Ahmad ba shi da iyaka, a yanzu ta san yana da ita. Tunda dole idan tsarin ruhin sai cika, dole ya tsaya da zuƙa izzan mutane. Wataƙila zai iya zuƙa ya raba, amma shi dai ba zai iya amfani da ita ba. Hakan yake nuni da cewa akwai adadin fasahar da zai iya amfani da ita a kowane lokaci. Idan da a ce zan iya mai da izzar da na zuƙa ta koma na girinki, Ahmad ya ci gaba da bayani, to da zan iya matse izzar komai yawanta na kuma mai da ita na girinki. Ta hakan sai na samu ƙarin fili a cikin tsarin ruhina, kuma ta hakan tsarin ruhina ba zai taɓa cika ba. To amma ba zan iya yin hakan ba. Duk izzar da na zuƙa tana da nagirinkinta. Ni ɗin ba zan iya amfani da wannan nagirinkin ba, tunda dai ba tawa ba ce. Saboda haka dole na haƙura na yi amfani da izzar a matsayinta na izza a yadda take a kan kanta, amma dai nagirinkin cikinta ba zan iya amfani da ita ba, tafi ƙarfina. Kin ga a halin yanzu idan kika haɗa izza ta 1000 da kuma wadda na zuƙa 103,000, za ki ga gaba ɗaya izza ta 104,000 kenan. Ba zan taɓa haura wannan mataki ba, tunda dai tun can a haka aka halicci tsarin ruhina. Fasahar da nake so na yi amfani da ita a wannan lokaci tana buƙatar unit ɗin na girinki 5 zuwa sama duk rabin daƙiƙa, ko kuma na ce adadin izza 500 kenan zuwa sama na izza ta. Kin ga unit 10 shekara 1000 kenan da nake da shi zai bani daƙiƙa ɗaya kacal. To idan da a ce izzar da nake zuƙa ta kai ƙarfin tawa, to da kin ga kenan shekara 300,000 za ta bani daƙiƙa 100 har da uku. To amma ina har yanzu ban taɓa samun wanda izzarsa ta kai 1/10 ƙarfin tawa ba. Kin ga duk wancan tilin izzar da na tara har shekaru 103,000 ba ta wuce ƙarfin izza ta tawa ta jikina 10,000. Kuma a haka izza aljanu ce wadda ta fi ta sauran mutane ƙarfi. Idan na koma duniyar mutane na ci gaba da zuƙar izzarsu, tabbas izzar za ta ƙara rage ƙarfi. Daga nan kin ga abin da lissafi zai ƙara yin ƙasa kenan. Ba zan ma samu sama da daƙiƙa 4 ba, ko da kuwa na haɗa da tawa izza. Wato sai a wannan lokaci bayan Ahmad ya yi wannan bayani, Nostalgia ta gane abin da Ahmad yake nufi. A taƙaice dai ba shi da izzar da za ta ishe shi ya aiwatar da wannan shiri, wannan fasaha da yake so ya aiwatar. Sannan kuma Ahmad yana da iyaka, akwai abubuwan da sun fi gaban ikonsa, sai dai Nostalgia har yanzu tana ganin akwai mafita. To me zai hana ka ɗibi izza daga cikin miyurarka? Ahmad ya haɗe gida cikin mamaki. Daga miyurata? Wace izza ce kuma ta rage a cikin miyurata? Wadda tun farko kake zuƙa mana, wadda ka ce mun ta iyaye da kakanni ce. Kaga dole za ta fi sauran izzar mutane da kake zuƙa, ko ya kake gani? Jin haka Ahmad ya fashe da dariya. Nosti, ai wannan izzar da nake zuƙa tun a baya dama can ta wasu mutane ce, babu wasu iyaye da kakanni. To wani iyaye da kakanni wanda tuni sun daɗe a lahira? Dama farfesa ne ya ce min izzar iyaye da kakanni ce. Ina ganin a lokacin yana ganin idan ma ya yi min bayanin zaren izza ba zan fahimta ba. Amma a yanzu na fahimta da kaina. Izzar da nake ara a wancan lokaci zuƙota nake daga zarurrukan izzar da ke cikin miyurata. Amma kamar yadda kika sani, wannan izza ba ta zama, tunda dai dama tsarin ruhina ba zai ɗauke ta ba a wancan lokaci. Nostalgia ta yi tiris. Wacin ana nufin
Duk abin da suka taso suka sani suka kuma yadda da shi akan Miura ba gaskiya ba ne? Kaga fa, matsalar ma'abota izza kenan, sun fiye ƙulle-ƙulle. Amma idan haka ne, Hidaya ta farkon lokaci aljana ce ta musamman, in ji Nostalgia. Na gani a yayin faɗanka da ita a Babila yadda take iya canza launin nagarinki ya koma yadda take so, har ma tana iya kwafan nagarinki. To kaga kuwa idan haka ne, duk izzar da ta zuƙa za ta iya zuƙe nagarinkin da take cikinta ta yi amfani da ita. Ta haka tsarin ruhinta ba zai taɓa cika ba komai izzar da ta ɗiba. Sannan kuma za ta iya amfani da duk wata fasaha a faɗin duniya. Nostalgia ta yi shiru tana hakaito abin a cikin ranta. Lallai Hidaya ita ce mafi ƙarfin bayi wadda na taɓa tsinkaye da ita a rayuwata. Ahmad jin haka ya yi murmushi, tuni ya gano haka. Wato kafin Hidaya ta kwafi nagarinki, tana gano tsarin nagarinkin da duk wani sirrinta ta yadda za ta iya amfani da ita idan tana so. Kuma kamar yadda Nostalgia ta faɗa, babu wani mutum guda da Ahmad ya taɓa gani wanda yake da irin wannan iko na Hidaya a duk faɗin sama da ƙasa. A wannan lokaci su biyun suka shiga bayani akan falalolin Hidaya har sai da maraice ya kawo kai. Ahmad, in ji Nostalgia, har yanzu fa baka gaya min wace fasaha ce kake so ka samar ba wadda take buƙatar izza da yawa haka, ko abin sirri ne? Ahmad ya yi murmushi, ya zata ba za ta tambaya ba. Sirri ne, in ji Ahmad, amma tun da ke sanyin ido na ce zan gaya miki. Nostalgia ta yi murmushi, murmushi mai sanyi, tana kallon Ahmad kamar wanda ta ga baƙo. Sanyin ido kaɗai? In ji Nostalgia. Ahmad ya fashe da dariya. Kina ji ko, Armanos? Ita wannan fasaha ba na so kowa ya san ta sai a faɗan ƙarshe. Da ita nake so na yi nasara akan abokan gaba. To faɗi na jin ka, in ji Nostalgia. Ahmad ya gyaran murya ya fara bayani. Kin san da kaban shisu da kaban zishu da aiban shisu duk mahalli suke canza kamar yadda yanzu na yi miki bayani. To sai na yi tunani, me zai hana a daidai sanda ake samun canjin muhalli na tsayar da ɗalasimin? Ke kin taso daga inda kike zaune, ni na taho daga inda nake zaune. Ɗalasimi ya ɗauke mu da niyyar ya musanya mu, ni na dawo wajen ki, ke ki dawo wajena. Me zai faru idan na tsayar da ɗalasimin akan hanya kafin ya ƙarasa? Ke baki ƙaraso ba, ni ma ban ƙaraso ba, duk mun tsaya akan hanya. Nostalgia ta haɗe gida cikin rashin fahimta. Hakan zai yiwu kuma? Ahmad ya gyaɗa kai. Me zai hana? Sai dai tsada kawai da kuma ba a san me zai faru ba idan an yi haka. To kai ka gwada ka gani? In ji Nostalgia. Na gwada mana, in ji Ahmad. Da ban gwada ba, ai da ba zan san tsadar fasaha ba. Na gwada da kaban shisu, na gwada da kaban zishu, kuma na gwada da aiban shisu. A kowane lokaci komai na duniya yana tsayawa cak ya ƙame. Babu wani abu da zai motsa sai ni kaɗai ƙwallon ƙwal, har zuwa sanda izzata za ta ƙare sai ɗalasimin ya ɗaya ci gaba da aiki na kuma ci gaba da tafiya inda na dosa. Nakan ganna a sama kan iska na bayyana. Ni zan iya motsa tsawon daƙiƙun da nake da su adadin izzata, amma babu wani wanda zai motsa sai ni, ba wani wanda yake da iko sai ni. Hasali ma babu wanda ya san abin da yake faruwa a ɗan wannan taƙin ɗan wannan lokacin sai ni kaɗai. Zan iya ɗaukan abu na canza masa waje, zan iya kai hari ko kuma na yi koma me nake so, amma kuma komai da nake a cikin izzata yake. Kin ga idan na yi amfani da fasaha mai ƙarfi zan rage yawan ɗan daƙiƙun da nake da su kenan. Har yanzu dai kin san. Ahmad ya dakata da bayani ganin bakin Nostalgia ya ƙirkuwa. Kana nufin kana iya tsaye da lokaci kenan? In ji Nostalgia da ƙarfin tsiya. Ahmad yana da tabbas har su cokali da suke ƙasan tsibirin sun ji me take cewa. Eh to, in ji Ahmad. A zahiri fasaha kamar hakan ne. Ina ganin fasaha tana tsayar da daƙiƙa ne ta kuma hana daƙiƙar yin gaba. Kamar a ce tsakanin wannan daƙiƙa da daƙiƙar gabanta an samu tsaiko, wasu daƙiƙu wanda ni kaɗai nake da iko a cikinsu sun bayyana. Idan na yi amfani da ɗalasimin aiban shi su, tsadar fasaha tana ƙaruwa, amma kuma ƙarfinta yana ƙaruwa. Ina ganin aiban shi su kamar tana raba daƙiƙa guda ɗaya ne gida biyu. Sannan a tsakanin kowane ɓari sai ta bani lokaci na yi abin da nake so matuƙar ina da izza. Kin gane me nake nufi? Nostalgia dai kawai ta ci gaba da kallonsa baki a wangale ba tare da ta ba shi amsa ba. Can Ahmad ya numfasa ya kuma ƙarasa bayaninsa da cewa sunan wannan fasaha
Aiban Zishu, babban ƙarni. To anan za mu dasa aya wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce, littafi na 5. Sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kafin mu tafi, ina ganin wannan chapter watakila za ta ɗan rikitar, gwanda na yi bayani akan wajejen ƙarshen nan, abinda Ahmad yake so ya nuna nostalgia. Wato dai kamar ana so ne Ahmad zai yi amfani da wata fasaha, to amma kuma ana so a koma baya a ɗanyi ɗan a nuno sanda Ahmad ya koyi fasaha, ba kawai a ganta ta faru ba. Kuma fasaha ce wadda mutane dama na san zuwa kawo yanzu sun riga sun samu nutsuwa a ransu cewa Ahmad fa zai iya samar da kowace fasaha yadda ya ga dama. Suna maganin ba shi da wata matsalar izza ko wani abu, saboda haka zai zo mutane da mamaki idan aka ce musu ga wata fasaha Ahmad ba shi da kuɗin gudanar da ita, ta masa tsada, duk kuwa da yanayinsa shi sarki ne na izza, ya kuma fito da gidan fasaha, amma wannan fasaha ta masa tsada da yawa. Wato dai abu ne guda ɗaya. Tun farko an riga an bayyana fasaha ana iya ba ta ƙarfi, ana iya samar da ita ta hanyar amfani da izza ko kuma na girinkin da take cikin izza. Shi kama Ahmad izzarsa 1000 da yake da ita wacce tasa ce ta kansa, duk unit ɗin izza, unit duk izza kamar guda 1000 yana samun masa da kamar unit na izza kamar guda ɗaya kenan. So duk unit ɗin izza, duk izzarsa guda 100, sorry, 100 zuwa 103 haka tana samun masa da unit ɗin na girinki guda ɗaya. Kaga izzarsa 1000 zai samu kamar unit 10 kenan dai roughly. So amma kuma izzarsa kenan. Izzar ragowar mutane da yake zuƙa dole bata kai tasa ƙarfi ba, bata kai tasa inganci ba da na girinkin da take ciki da komai. So idan ya zuƙi izzar mutane, har kullum abin da mutane ba sani ba shine za su iya gana ya zuƙi izzar mutane. Eh, zai iya amfani da ita yadda yake so, amma fa ba zai iya amfani da nagirinkin cikin ta ba, ba kamar yadda zai amfani da nagirinkin sa ba. Wanda kaɗai yake da wannan ikon a duniya shine Hidaya, ita ce Hidaya. Ita kaɗai take da wannan ikon ta zuƙi izzarka kuma ta juya nagirinkin ka ta yi amfani da ita. Shi yasa yanzu a wannan babin nostalgia take ganin wato Hidaya ba ta da iyaka, ba ta da wani shinge ne, ba ta da iyaka, kawai iko ne da ita mara, mara adadi, buwaya ce kawai, ƙololuwa take da ita. Ahmad ba shi da wannan ikon. In ya zuƙi izza zai iya amfani da ita, amma ba zai iya amfani da nagirinkin ciki ba. Saboda haka izza kuma kamar ta fi cin muhalli, ta fi cin waje. In yana zuba ta, yana zuba ta a cikin tsaruwinsa. Idan ya zuba guda 103,000, tsarin ruhinsa yana cika, ba zai iya ƙara zuba wata ba. Saɓanin idan da nagirinki yake zuƙa yana ajiyewa, zai ta zubawa ya ta zubawa tsawon lokaci tunda nagirinki ba ta cin waje. To Ahmad kawai izza yake iya tara, saboda haka in ya tara izza kamar 100,000 sai tsarin ruhinsa ya cika. To izza kuma da yake zuƙa ba ta kai ƙarfin izzarsa ba. Saboda haka idan yanzu misali izzarsa, misali wannan fasaha da ya samar tana buƙatar kamar misali unit 5 na nagirinki duk rabin daƙiƙa, unit 10 kuma na nagirinki shine yake samar da daƙiƙa ɗaya. To su kuma wancan shekaru su ma za su yi abin da ake so, amma kuma ne na farko mun san ba su kai ƙarfin nagirinki ba. Sannan kuma in ma sun kai ƙarfin nagirinkin, nagirinkin ba ta kai ƙarfin ta Ahmad ba. So Ahmad ba zai iya amfani da nagirinkin da take ciki ba, sai dai amfani da izzar. Saboda haka in zai amfani da izzar ga ta dai 100,000 da wani abu, amma duk da haka bai fi su ƙara masa daƙiƙa 4 ba zuwa 3 akan daƙiƙa ɗaya da yake da ita. Wato dai daƙiƙar Ahmad, izza Ahmad 1000, daƙiƙa ɗaya kaɗai take iya bashi a wannan fasaha ta tsaye da lokaci. Sannan kuma wa'ancan daƙiƙu, wancan daƙiƙu na wancan izza ta 100,000 da yake da ita, ita kuma za ta ƙara masa kamar daƙiƙa 3 zuwa 4, ya danganta da irin ƙarfin mutanen da ya zuƙi izzar daga jikinsu. To alasa dai kun gane me nake nufi. Bari mu tsayar da karatun a haka. Idan akwai mai tambaya sai ya a cikin comment, insha Allah zan samu lokaci na bayar da amsa. Kada a manta ana sauraron littafin daga kafa YouTube ne, ai mana subscribe idan ba a yi ba. Bisalam.